Hangen Dala ba shiga birni ba.
Har yanzu mu ɗauko magana wai siyasan bincike ko me kai ba, ko gudun hijira kai, ko garin ku ka baro, ko me kai ma, ba abin da ya dame mu.
To shawara ga mai girma Rabi'u Kwankwaso, ka rufawa kanka asiri, ka biyo ɗanka Abba ku shigo cikin jam'iyyarmu ta APC.
Ya ce da kuma zan yi APC ba? Amma na ce da ku in zan yi APC sai an ɗauko takaddunmu da muka rubuta mu za mu yi wa talakawan nan.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Jayan ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Wani rahoto da Bankin Duniya ya fitar ya nuna cewa akwai hasashen tattalin arzikin Najeriya zai bunƙasa da kaso 4.4 a shekarun 2026 da kuma 2027. Idan wannan hasashe ya tabbata, zai zama mafi saurin bunƙasa fiye da shekaru 10 baya, abin da ke nuna cewa wasu daga cikin gyare-gyaren da ake aiwatarwa na fara haifar da sakamako. Bunƙasar dai, kamar yadda Bankin Duniya ya fitar, za ta samu ne sakamakon inganta ɓangaren ayyuka da noma da kuma fara rage dogaro da man fetur. Wannan sauyi da masana na cewa idan aka aiwatar da shi yadda ya kamata, na iya samar da ayyukan yi da ƙara samar da kuɗaɗen shiga ga gwamnati da kuma rage matsin hauhawar farashin kayayyakin masarufi. Sai dai wannan kyakkyawan fata na Bankin Duniya na zuwa ne daidai lokacin da yawancin 'yan ƙasar nan ke fama da tsadar rayuwa, talauci da rashin tsaro. A don haka babban abin jira a gani shine yadda wancan hasashe zai tabbata. Alabashi 'yan ƙasar su ga sauyi har a kwanan abincinsu. Amma gabanin wannan, bari mu dawo nan Kano, inda ake ci gaba da samun sato kasa katse kan batun sauyin sheƙa da ake hasashen gwamnan Kano zai yi zuwa jam'iyyar APC. Ko da dai cikin wasu kalamai da jagoran Kwankwasiya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya yi ajiya, ya ce har yanzu akwai sauran haƙƙinsa a ƙunshin gwamnatin, a don haka bai kamata a ɗauke gwamnatin ɗungurungun a miƙa wa jam'iyyar APC ba. Tuni dai waɗancan kalamai suka fara shan fassara mabambanta daga bakunan 'yan siyasa, cikinsu kuwa har da dattijo Sani Garka Ɗan Batta.
Ya kamata a matsayinmu na manya, in mun ga mutum zai kuskure, to sai mu gaya mihi dan ya gyara. In ya gyara kansa, in ya ƙi gyarawa, to mu mun kuɓuta a wajen Allah. To shawara ga mai girma Rabi'u Kwankwaso, ka rufawa kanka asiri, ka biyo ɗanka Abba ku shigo cikin jam'iyyarmu ta APC, shi ne rufin asirinka. Domin me ESPP fa wato tana zagayawa kowace jiha a cikin jiha 36 nan. Saboda haka wannan yaro ya kai biyayya irin biyayyar da ya maka 2015, a ce a zaɓi mutum sanata a guguwar Buhari wanda kowa aka tsaye zai ci, ko ni aka tsaye sanatan zan ci, amma Abba ya ce yana jin kunya ya tafi Abuja ya baka ƙasa, saboda kai ka je neman shugaban ƙasa, Buhari ya kada kai. Ka tuna kuma PDP, duk abin da sawun gaba ya taka to na bayi zai taka. Ka tuna PDP murhu ce, mu 'yan santsi da 'yan tabo da NPN muka zaɓe ka, amma a cikin shugabanninmu namu na santsi da shugabannin NPN da shugabannin tabo, waye baka watsa a ƙasa a ida ba? Musamman namu Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi ya fito yana neman shugaban ƙasa da hida Obasanjo ka ebi dalaken na Kano, kuma aka fara daga Kano a gawai kaka da Rimi, aka rasa mai sakawa Rimi ƙuri'a sai mai girma Umar Gali na Abba, Allah ji kansa, Allah gafarta masa, da ya saka ƙuri'a sai da ya nuna. Sai na biyu Honorable Barau Jibrin Kabo, shi ma da ya saka ƙuri'a shi sai da nuna. Duka ƙuri'ar da aka samu ta Rimi ƙwaya biyar, saboda burin ka cika kaka da shi duk da taimakon da ya maka. To amma ka tuna da shawarar da nake baka, Abba ɗin nan wallahi samun biyayya irin ta Abba sai na gani, ko ni ne in ci sanata a guguwar Buhari in sa Ka in bawa wani, ai wannan ko ɗan da ka haifa ne ya maka wannan, to ai dole ka jinjina masa. Don haka nake baka shawara ka biyo Abba ɗin nan. Ne fa zargin da nake yi ja'in.
Baba.
Duk abin da kaga Abba ya yi, to ba dungura bane, ba dungura isa, ai babban badungure ne shi yake turo karaman badungure. Wallahi Kwankwaso ne shi yasa aka kori Baffa Bichi, shi yasa aka kori Kawu Sumaila, duk wani wanda aka kora.
To amma dattijo Sani Garka Ɗan Bata na ficewa ne sai ga ahalin Kwankwasiya irin su Ibrahim Amas Flyover sun shigo da faɗin ya kamata a daina fakewa da wani batu ana ƙoƙarin kawo rabuwar kai tsakanin jagororin biyu.
Na 'yan Kwankwasiya na jihar Kano da masu madafan iko na jihar Kano, to a ji tsoron Allah. Idan mutum ya yi abin da ya ga dama, shi jagoranci ba ƙarya ba ne, shi ke kai matakin nasarar jagoranci mai inganci. Idan madugun ɗarika Kwankwasiya wasu sun fake sun yi budulci kan suka cuta, amma ba za ku gane karatun ba sai 2027. Sai da haka komai ya ƙare. Sai da haka sai mutum ya yi wata ankara hu ya duba baya. Idan kana mulki, ka yi adalci. Meye mafitar al'ummarka? Bayan wannan, meye nasarar su? Bayan wannan, meye zai zama zaman lafiyarsu da ilimin su ya inganta? Bayan wannan, sai ka ji tsoron ka ga mahalicci, ka san za ka koma wajen Allah. Duk abin da kai na gaskiya shi zai cece ka. Kuma don nake ƙara gode ma dukun ɗarika Kwankwasiya, Shehu Dakta Rabi'u Musa Kwankwaso mai Allah. Sadaka duk wanda zai wani abu yayi, amma da lokaci. Mu ne muka je in kunkulusun ba saran da ba a yi mun ba akan mai girma gwamna har yau, saboda ina ambata sunan Madugu ba abin da aka taɓa yi mun. Sai da ina kiran Madugu ashe ta ƙarƙashin ƙasa sai a ce Kwankwasiya, mu da muke ƙaunar Madugu kai tsaye, to wanda ya ga zai tafi ya tafi, amma mu muna nan muna tare da Madugun ɗarika Kwankwasiya.
Ba wai iya Ibrahim Amas Flyover ba, shi ma dai matashi Muhammad Sani Zakin Bara na cewa idan har wancan kome ya tabbata, to fa kada a manta da waɗanda suka wahalta wa tsarin tun daga tushe.
Mun ga abin da ya faru, sai mu yi godiya, ba bakin ciki muke ba, muna murna da wannan abu. Amma abu sabo ya fito a bakin masoyinmu Injiniya Dr. Rabiu Kwankwaso.
Wannan wani abu ne?
Eh to, Kwankwaso ya fito baki ya ce a ci daɗi lafiya. To a matsayin zaton tafiyar gwamna APC, to wancan karin rana ita yau suka ce za su yi, suka kuma daga. To amma ni ba bakin ciki nake ba akan Abba Gida Gida ko masa APC ba, ina taya shi farin ciki. Allah ya sa wannan abu da zai yi, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Kuma ina so idan ya hau a APC nan, to a ringa tana da mu, saboda mu masoya ne.
Kai ma dan a ci daɗi lafiya ne ko kuma kana tare da jagora?
Yawwa, ni ba zan raba Hassan da Usaini ba. Yau Kwankwaso da Abba Gaya diɗe ne, ni ban raba kafa ba, amma ina Kwankwaso. Amma duk da haka da yake APC nan.
Kai ba dan a ci daɗi lafiya bane kenan.
Eh, ai ba.
Kuma shi a haka kake so gwamnati ta waiwaye ka?
Alkawari ne ai, saboda ina son sa, ba son sa ne ba, amma ni jam'iyyar ce ba ta.
Muhammad Sani Zakin Bara kenan. Nan gaba kaɗan za mu sake kome kan wannan dambarwa, amma kafin sannan bari mu leƙa babin 'yan hamayya da muka jiyo Honorable Sunusi Kata Madobi na martani kan masu ganin baikin ƙalubalen da yake ajiye wa Sanata Barau Jibrin.
Siyasa ta wannan zamanin kowa ilura, saboda mai yan gudun hijira sun cika Kano da baƙaƙen maganganu da yarfa da ƙage da shari. Kullum siyasa wai fa ko kake wai tambaya kake wa zaka turo iwa wani kage ko wani shari. Mu magana muke ta ci gaba, magana muke ta siyasa. Har yanzu mu ɗauko magana wai siyasan bincike ko me kai ba, ko gudun hijira kai ko garin ku ka baro ko me kai ma ba abin da ya dame mu. Mu magana muke ta siyasa, siyasa kuma yar jihar Kano, ba siyasa ta yan gudun hijira ba, ba siyasa ta yan kodago ba. Magana Sunusi Kata yake yi akan gada da ta taye daga Gara zuwa Madaha zuwa ta tafi garin Kabo, ta tafi haka tsina. Wannan gada ta Sha'aibu mai kwami da ita nake so in faɗa, kuma na faɗa a tambayi yan Koro, a tambayi yan Madaha. Kai yaro dan kodago, bara an gaya ma abin da ya faru. Kai dare ka biyo ka sawa dawa wuta ka kama ihu wai kayi asara dan Barau taimake ka. To in kayi ƙarya Barau ya taimake ka, sai kuma ka zo ka shigo magana gada. Gadan nan a gidanmu za a yi. Ni da na gaya ma na gaji sana'a, na gaji alewa, na gaji noma, na gaji kiwo, ni ba Fulatani ne har a ci za a turo min wani. To ina jira idan mutum kwakule kwakule yake ji da bincike, wallahi Sunusi Kata duk jihar Kano babu iri na, kuma na fi ku, ko mutum yana so ko baya so. Ni ina so in tabbatar ma Barau na faɗa ba hida sana'a da ta wuce fawa. Idan abu ake so a A Kabo, a je a tambayi Mamuda Aji yana nan, ko a tambayi Sunusu je ake kowa su ne yan Barau Jibrin, ko shi Hashimu Kaban, ko Yahaya Kaban, ko Magaji Kaban, ba irin wa'ancan yan bumburutun yan siyasa ba. Kuna magana kamar kuna gurnani. Na faɗa Barau Jibrin wannan gada duk duniya ba shi da hanya da ta wuce wannan hanya. Kuma na faɗa asalin zangon su Madaha, a Madobi Local Government nake, ana haifi iyayena da kakannina. Kuma ni ba Fulatani ne, muna da abin yi, muna da sana'a yi, amma dinga turo min yanci da ceto. To wake wani magana siyasa, ko me Barau Jibrin zai raba a duniya, wannan gadas ta fi abin da zai raba. Ko mutum yadda ko kai yadda, ya hawo motarsa ya zo ya gani gadar da Sha'ibu ta katako mai kwami dan a taimaki al'umma. Da haka Sha'ibu mai kwami ya fi Barauki.
Sai dai kuma SA Sunusi ta Madobi na faɗin hakan ne lokacin da ahalin jam'iyyar APC irin su Abdulkadir Kura Maldini ke cewa har gobe ruwan da ya dake ka shine ruwa dangane da biyayya ga Sanata Barau Jibrin.
Har gaban yanzu muna nan akan tafiyar DSP Sanata Barau Jibrin Maliya, domin duk wata kujera da Sanata Barau Jibrin Maliya yake nema, to shi za mu yi, saboda dalilai kamar haka. Ni Abdulkadir Kura Maldini, Sanata Barau Jibrin ya taimake ni a lokacin da nake neman taimako. Sanata Barau Jibrin ya taimake ni a lokacin da nake tsakanin rai da ajali. Shine naga ya kamata a ce duk wani dan siyasa a kowace jam'iyya yake, in dai kujerar da yake nema ta karo da wace Sanata Barau Jibrin yake nema, to kowa ya sani cewa ni Sanata Barau Jibrin zan yi. Kuma ina kira ga duk magoyan bayana da abokan tafiyata, ku zo mu haɗu mu ci gaba da marawa tafiyar Sanata Barau Jibrin baya. Kuma ina godewa Allah a bisa wannan gudunmawa da yake kawo jihar Kano da ma arewacin Kano ta arewa gaba ɗaya. Ko jiya Adamu Abdullahi Karkasara ya fito ya faɗi muhimman abubuwa da muhimman gudunmawar da Sanata Barau Jibrin zai bawa al'ummar Kano ta arewa da ma jihar Kano. Kuma ina son in gaya wa 'yan hamayya cewa magana duk da ake akan Sanata Barau Jibrin, ba ma fatan kowa ya daina, saboda ai kowa ya sani cewa duniya da lahira gaba ɗayan ta babu tarago. Mu duk wani ɗan adam da yake neman kowace irin kujera, Sanata Barau Jibrin bai taɓa fitowa a mai yarfa ba, ko a mai age, ko a makaharu. Shi dai yana nema ne a wajen Allah.
Abdulkadir Kura Maldini kenan a jam'iyyar APC. APC da aka jiyo shugabanninta na karamar hukumar Tarauni su 270 na kai wata ziyarar mubaya ga coordinator Renewed Hope Agenda Tinubu 2027 na karamar hukumar, wato Honorable Kabiru Muhammad Tarauni. Har ma yayin ziyarar aka jiyo shugaban matasan jam'iyyar Awwali Yusuf Zola na wasu jawabai.
Kamar yadda EXCO 'yan uwana suka yi bayani a game da wannan chairman na Renewed Hope, gaskiyar magana tabbas mutum ne adali, domin wannan kujera tana buƙatar mutum wanda yake mai adalci, wanda zai yi gaskiya kuma haziki, jajirtacce. Gaskiya ne kamar yadda suka faɗa, mu mun shaida tun a baya a lokacin da ya zama ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Tarauni hawa biyu, tabbas aikinsa ya je kowace mazaɓa a ƙaramar hukumar Tarauni, hannunsa ya je kowace mazaɓa a ƙaramar hukumar Tarauni, manya da mata da matasa duk mun shaida. Saboda haka muna da yaƙini akan wannan shugabanci da aka bashi na wannan kwamiti, tabbas in Allah da zai yi abin da ya kamata. Saboda haka muna taya shi murna, muna yi masa addu'a, Allah ya riƙa masa, Allah ya shiga cikin lamarin, Allah ya tabbatar da alkhairi, kuma Allah ya kawo ƙarin babban rabo.
Kammala jawabin Awwalu Yusuf Zola ke da wuya sai tsohon kwamishinan komai da ruwan Honorable Kabiru Muhammad Tarauni ya gabatar da nasa jawabin.
Kamar yadda nake faɗa, shi ku kowa naku ne. Akwai su fito takarkaru a taron local government, takarar majalisar tarayya, amma fa kowa ya san nagari, kowa ya san wanda ya dace. To dan Allah da Annabi, in zaɓe ya zo na fidda gwani, a matsayin ku na iyaye, kowa naku ne yanzu, amma zaɓa nagartattu wanda suke bar legacy, suka yi abubuwa na alkhairi a ƙaramar kuma taro, wanda mun je campaign ba za mu sha wahala ba, za a zaɓe su.
Ba mu iko.
To saboda haka sannan ga cikin shugabanni akwai dan uwa abu ya gwagwarmaya, ustazu, abokina, malamin islamiyya, Malam Haruna, wanda an daɗa buga shi tun ANPP. Ya yi magana shugabanni a kula da su. To ina tabbatar ku cewa New Hope za ta da su Allah yadda. Insha Allah ta'ala muna sa rai za a kawo abubuwa da yawa da za su tabbata New Hope agenda. Wannan New Hope, watan ina son tabbatar ita ce campaign room, campaign engine na Tinubu. Saboda kan Allah da idan an saki kayan aiki, to za a tunjima shugabanni su ma su sha. Saboda haka in Allah.
Ya yarda za a aiki bisa rikon gaskiya da amana. Alhamdulillah, kamar da ku sani, 2023 ne campaign director na Hafizu Kawu, Abubakar Zakari PA, Gawo na Garo, Kashim Shettima, Tinubu. Mun yi abun mu lafiya, mun gama lafiya. To Allah muna sa ma 2027 za mu lafiya, mu gama lafiya, za mu samu nasara. Ƙarshe nake cewa akwai baki za su ma gwamna Malam Abba Yusuf zai shuto, muna masa fatan alheri, muna masa marhaban lale. Duk wani alheri da ke zo su Allah ka tabbatar.
Honorable Kabiru Muhammad Tarauni kenan, coordinator tsarin Tinubu Renewed Hope Agenda 2027. Kuma da wannan ku zo mu leƙa jihar Jigawa, inda Alhaji Karamu Jahun ke cewa jihar ta ɗauki saiti ƙarƙashin jagorancin gwamna Malam Umar Namadi Ɗanmodi.
Mai girma gwamna, Allah ya saka da alkhairi, abubuwa suna tafiya, komai yana gyaruwa. Jam'iyyar APC mu a Jigawa tana ci gaba da ɗoruwa akan hanya sakamakon irin biyayya da kuma abubuwan da ya kamata jam'iyyar ta zama da kuma kiraye-kirayen da muke ta yi, ana ji ake amfani da hakan yasa abubuwan suke ta ci gaba da samun nasarori, sakamakon duk wanda muka sa a gaba wanda suke nema su kawo mana na kasu, muna ta tutturiya da kwadede da kwadede har sai mun ga gyara ya tabbata insha Allah. Mai girma gwamna, Allah ya saka da alkhairi a wannan.
Amma fa duk da hakan ana ganin kamar akwai ƙalubale a APC taku ta jihar Jigawa, ga misali na rabuwar gida-gida.
Mu a Jigawa ba mu da wani gida gida, ya kare a tunda mun murkushe gida, a gida ya ƙare. Da wannan ma nake aika da saƙon sanar da sunayenmu da aka nada a matsayin ƙungiyar mu ta BAT, Bola Tinubu Dan Modi Movement, a jihar Jigawa, da aka bawa Alhaji Bala Idi Kazaure ciyaman, aka ɗauko Gali Caicai mataimakin ciyaman, aka ɗauko Muhammad Yahaya sakatare daga Birnin Kudu, da kuma sauran shugabanni, da Alhaji Karami Jahun a matsayin mai riƙon kujerar PRO na jiha, to da sauran shugabanni da aka naɗa ƙananan hukumomi 27 na jihar Jigawa. Mai girma gwamna, muna godiya, domin duk abin da aka ce gaskiyar ka za ta fidda kai shine ka ɗebo jajirtattun mutane masu amana, ba 'yan kasuwar tsaye ba, ba 'yan zari zuga ba. Shugabannin da muke tare da su, a ci gaba da jajircewa, gaskiya za ta yi halinta. Kuma mai girma Algon ciyaman Dafta Dutse, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Mai girma shugaban karamar hukumar Kazaure Mansur Usman Dabuwa, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. A ci gaba da aikin mai girma gwamna.
Da batun na Alhaji Karamu Jahun za mu dawo jihar Kano tare da leƙawa zauren majalisar dokoki, inda Aminu Abdullahi Digo ke cewa ƙaramar hukumar Bunkure sun yi dacen wakili.
'Yan ƙaramar hukumar Bunkure, wallahi kun yi dace ƙwarai da ɗan majalisa mutumin kirki, sharifin Allah, Honorable Hafizu Sharu. Wallahi wannan ɗan majalisa Hafizu, wato ni gaskiya lillahi wa rasulihi, in dai ɗan majalisa ne wanda ya fara a wannan lokacin, wallahi ni dai duk jihar Kano ban ga ɗan majalisar da yake jibintar lamarin 'yan local government ɗinsa irin Hafizu ba. Wato Hafizu, idan Hafizu ba shi da kuɗi, wallahi tallahi Hafizu har hawaye yake yi, saboda kawai shi kyauta, kawai shi dai kyauta. Bawan Allah nan idan 'yan garinsu suka ce ranka ya daɗe ga mu nan, to ko ba shi da kuɗi zai ce ku to. Duk inda zai ya samo kuɗi da zai bai 'yan garinsu, Hafizu sai ya nemo. Kai ba ma ɗan garinsu ba, in dai kai ɗan jihar Kano ne, in dai kai kuma ɗan wannan tafiya ne, wallahi Hafizu duk inda yake sai ya nemo kuɗi ya baka. Kuma ma Allah nan idan ya shiga majalisa kullum miƙiya zai shiga, sifika yana wayar wayar, yana mai girma sifika yi haƙuri, 'yan mazaɓata, 'yan local government ɗina, 'yan yanki na. Ya ce to menene? Ya ce aiki guri kaza, titi guri kaza. Wallahi yanzu ayyukan da Hafizu ya kai 'yan ƙarama hukumar Bunkure, wallahi ku ta addu'a, wannan ayyukan idan suka fito, wallahi ƙaramar hukumar Bunkure sai kun nemi aiki rakata kaba ƙaramar hukumar Bunkure kun rasa. Saboda haka ina wa Allah godiya da Allah Ubangiji subhanahu wataala ka bai wa wa'annan mutane wannan ɗa haziki mutumin kirki Hafizu Sharu. Ubangiji Allah ya ƙara inganta lafiyarka, Ubangiji Allah ya ƙara maka nisan kwana. Saboda haka 'yan ƙaramar hukumar Bunkure, ina kira gare ku, ku saka alkhairi da alkhairi idan wannan zaɓe izo na 2027.
Aminu Abdullahi Digo kenan, wanda ficewarsa ke da wuya sai ga matashi Imrana da Kasoyi ya shigo da sanya rigar kariya ga shugaban karamar hukumar Bunkure Honorable AB Mahmud, tare da martani ga waɗanda ke ganin baikensa a siyasar Kwankwasiya.
Yaro ustazu mai gaskiya yake ko mara gaskiya, naji yana taba ciyaman ɗin Bunkure AB Mahmud mai gona ofa. Mutum ne na kirki, mutum ne wanda yake tare da mai girma jagora Rabi'u Musa Kwankwaso, domin naji ka nema kazafi, ka nema shari, ko mutum ne wanda yake tare da mai girma injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf. Ina mai tabbatar maka mahauniyar ka ta kiyaye ramar mai girma AB Mahmud Bunkure. Mutum ne na kirki, mutum ne wanda yake taimaka al'umma. A ciyamomin Kano masu taimako sai ka saka da Ko kana son ko baka so. To saboda haka na ji kana nema ka goga mar bakin fenti, to mu ina mai tabbatar maka mun goga mar jan fenti tare da fari, domin shine tambarin mu. Yana tare da mai girma jagora Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma yana tare da mai girma Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf. To da mai girma Injiniya Abba Gida Gida da mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, uwa ɗaya uba ɗaya, haka mu ma mabiya muke a tattare da su. Mai girma Rabi'u
Ana ganin yadda kanku yake ci gaba da rabuwa ne ga misali a tsakanin kowane ɓangare.
Wannan duka ƙyale su, wanda ba sa so a zauna lafiya ne. Mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso jajirtaccen jagora ne a jihar Kano. Mai girma Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf jajirtaccen gwamna ne wanda ya gaji ubansa, kuma ɗan asali ne, ɗan dangi a jihar Kano. Domin muna zargin wani MD ne yake turo ka, to ina mai tabbatar maka da kai da MD za mu yi muku birgima irin ta hankaka a siyasance.
Wanne ne MD da yake?
Shi MD ya san kanshi, shi ma yaron ustazi mai gaskiya kake ko mai ƙarya, shi ma ya san kanshi, ya san kuma wanda yake turo yi. To za mu
Shi kenan ku ba za a kalubalance ku ba misali a siyasa, watakila ya ga kamar ko ana shirin raba kafa ne shi yasa.
Kai, ina mai tabbatar maka mai girma AB Mahmud mutumin kirki ne. Mai girma AB Mahmud Gurjiya yana tare da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, yana tare da Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf.
To amma Imrana daga soye yana wannan batu ne a gabar da wasu ahalin ƙananan hukumomin Wudil da Garko ke cewa ba rabo da gwani ba dangane da wakilcin tarayyar yankunan, kamar yadda matashi Siraja Bugun Kyalle Wudil ke cewa.
Honorable Engineer Muhammad Ali Wudil a lokacin da ya gudanar da mulkinsa ya gabatar da gidan wuta, ya kawo mana gada, ya yi mana tituna lungu da sako. Honorable Engineer Muhammad Ali Wudil ya sama matasa ayyukan yi a gurare daban-daban, ma'aikatu iri daban-daban, immigration, civil defense, ma'aikatu dai manyan ma'aikatu waɗanda suke riƙe al'umma. Honorable Engineer Muhammad Ali Wudil bayan ya sauka daga kujerarsa bai tsaya nan ba, ya dawo ƙaramar hukumar Wudil da Garko ya ci gaba da taimakon al'umma. Honorable Engineer Muhammad Ali Wudil, idan kwana zan yi ban isa in zayyano irin ayyukan da Honorable Engineer Muhammad Ali Wudil ya kawo wannan karamar hukuma tamu ta Wudil da Garko mai albarka ba. Kai, Honorable Engineer Muhammad Ali Wudil da kuke gani ba ma iya ƙaramar hukumar Garko da Wudil ya kawo ci gaba ba, a Kano ta Kudu ga baki ɗaya Honorable Engineer Muhammad Ali Wudil abubuwan alkhairansa ya buwaye ko ina. Honorable Engineer Muhammad Ali Wudil mutumin kirki ne, mutumin ƙwarai ne. Honorable Engineer Muhammad Ali Wudil mai kishin jama'ar Wudil da Garko ne, ya isa aka yi masa laƙabi da Baba Dawo Dawo. Jama'ar Wudil da Garko suna nan suna ta da na sani, Baba Dawo Dawo, Baba Dawo.
Sirajo Bugun Kyalli kenan daga karamar hukumar Wudil, kuma gaba ce da su ma mabiya jam'iyyar ADC mai musabaha ke cewa lokaci yayi da za a rarrabe baccin makaho. Tun da dai a cewar Bashir Abdulhamid Sabon Sara sun fara ganin sauyi lokacin da shugabar matan jam'iyyar ta jihar Kano ta kai ziyara karamar hukumar Gwale.
Muna godiya ga Allah bisa ziyara da shugabar jam'iyyar matan ADC ta jihar Kano, Hajiya Maryam Sani Rogo, ta kajiya karamar hukumar Gwale. Muna mata fatan alheri da fatan ta koma gida lafiya. Lalle wannan ziyarar jiya Hajiya Maryam ta tabbatar da cewa shugabannin matan jam'iyyar ADC na mazaɓu 10 na karamar hukumar Gwale sun tabbatar mata da cewar su ba la ya arfushe an ba ne a harkar siyasa, domin sun tabbatar mata da cewa suna bayan wannan jam'iyyar ta ADC 100% kuma za su shiga cikin lungu da sako su yi aiki domin ganin nasarar wannan jam'iyyar ta tabbata.
Bahaushe yana cewa ba girin girin ba ta mai ga misali.
To ai wannan bayan mai ma har da kitse a ciki, domin idan ka kalli tsarin da ake tafiya a cikin wannan jam'iyyar tamu ta ADC mai albarka, ka san cewa lallai mutane sun gamsu da cewar wannan al'amarin da aka ɗauko zai tabbatar da alkhairi a cikinsa, domin kasan da aka ba mata na kashi 30 sun tabbatar da cewa ba a taɓa ba su dama irin wannan a cikin jam'iyya ba a siyasance a Najeriya sai wannan lokacin. Sannan bayan haka muna ƙara kira ga al'umma su tabbatar da cewa jam'iyyar ADC ba ta mutum ɗaya ba ce, ba a gina ta dan mutum ɗaya ko ya zo ya takara ba. Jam'iyyar ADC ta kowa da kowa ce, duk wanda ya shigo a cikin jam'iyyar ADC yana da dama.
Da kalaman na Bashir Abdulhamid Sabon Sara za mu yi kome dambarwar da ke faruwa a tsarin Kwankwasiya, wanda a wurin ahalin gidan Sardaunan Kano irin su Hajiya Zainab Gwale na cewa tsuntsun da ya ja ruwa labudda she ruwa ke doka.
Ni a gani na ban ga laifin mai girma gwamna ba dan ya tsallaka titi, dan bai tsallaka ma a guje ba sai da ya tsaya ya dudduba, domin duk abin da kai sai an yi ma. Babu yanda za a yi mutum yana gwamna kai kuma kai zaka kafa masa duk wasu tura. Domin na ji maganganun mai girma Madu ya ƙirga da wane da wane da wane da wane, ya ƙirga mutane bala adadin wanda duk ya kawo su ya tusa su a cikin kunshin gwamnati. Kaga Abba bai sa ba, babu yanda za a yi shi kuma Abba ya tsaya yana ta kiwon makafan kare, ba zai yiwu ba. Dole ne ya tsallaka titin nan ko a guje ko da sassarfa ya tafi.
Inda zai yi mutunci, inda zai tsira da mutuncinsa, inda zai yi siyasa ya taimaki al'umma da suka taimake shi.
Amma fa inda kika ji an ce tsallaka titi, anya wala Allah ko tana wanyewa lafiya?
To ba gashi na gaya maka ba, ya tsallaka titin babu tirela babu tantan a hanya, ya tsallaka lafiya kalau. Ai dole ne in kai ai maka. Shi da ba titin ya tsallaka ba, ya ɗauki gwamnatin ya tafi da ita wani guri, ya je yanda yake so, ya dama ya ba kowa, da daɗi ba daɗi aka karɓa aka sha. To kuma yanzu shine za a dama a ce ba zai sha ba? Dole sai ya sha.
Wai ganin yadda watakila shine ya uwa da makarbiya wajen zuwan ita kanta gwamnatin, wala Allah shi yasa.
To shi ba ya tafi da haƙƙin wasu ba, wayancan wanda ya tafi da haƙƙin su yafe masa kai har suka tafi lahira, kaji sun fito sun ce sun yafe masa. To shine shi za a tafi da tasa haƙƙin ba? Yan bakon da aka raka ne ya dawo, yanda ya gina mutane a tsarinsa, ya gina gidansa a siyasa, haka aka yi masa. To kuma menene abin wani ɓacin rai? Me abin wani fushi? Ni da na gama dugu jiya tausayi ibani. Mai dugu, wannan ba siffar ka ba ne. Yanda ka saba ka fito kai ha ha ha, kai wuji wuji, kai dan wujile, shi ya kamata ka fito kai a wannan tafiyar ma. Yanzu ka raka su da bakaƙen maganganu. Shi mai girma gona ma ai da akwai alkunya tsakaninsa da Madugu, don baka ji ya fito ya ce komai ba, amma shi ya fito ya ce da su a ci daɗi lafiya. Yo kai ba ka ci daɗin ba, yanzu daɗin ya zo su sai ka hana su ci.
Hajiya Zainabu Gwale kenan, jakadiyar Sardaunan Kano a jam'iyyar PDP. To amma gabanin mu karkare, bari mu ɗauki wasu kalamai da aka jiyo jagoran Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso na yi a wannan rana.
Ai ba a tafiya sai ka shirya wanda za ka tafi da su, sai ka shirya kuma gurin wanda za ka je. Ba za ka tashi haka kawai kana zaune lafiya ka zo ka ce a'a kai sai ka tafi. Za ka tafi ina za ka? To shi kenan, in mun shiga ma shirya. Shi ne ba matsalar fa da ni ake ciki da ni ba. Ya ce da kuma zan yi APC ba? Amma na ce da ku in za ni APC sai an ɗauko takaddunmu da muka rubuta mu za mu wa talakawa ba. Kuma in zan tafi sai an gaya min to ni menene matsayina a cikin su, domin na taɓa shiga. Ba ma ne ba, mu ne muka yi tafiya. Kowa ya san irin rawar da muka taka. Suka ce ba sa son mu, muka bari. To yanzu wani ya ce mu tafi. Oke, to sun canza ra'ayi ne za su yi mana.
Gaskiya ne.
Sannan kuma magoya baya har ma da gwamnatin jihar Kano me matsayinta?
Gaskiya ne.
Ai sai an faɗa mu. Har yanzu ba wannan ya ce da ni mun tafi za a ba mu gwamnatin Kano, mun tafi za a ba mu 'yan majalisar mu, za a ƙyale mu mai tsari. Babu wannan ya faɗa mu wannan. Su ma na sani har yanzu ba a gama wannan zance.
Jagoran Kwankwasiya kenan, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, jigo a jam'iyyar NNPP. Kuma gabanin mai sallama, a madadin wannan teburi muna miƙa saƙon ta'aziyya ga Abubakar Mai Addazawa ciki bisa rasuwar sirikinsa a wannan rana, da fatan Allah ya ji kansa ya masa rahama. Wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abdulkadir Muhammad Tukuntawa, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.